Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Zanen Dutse kashi na 28. Mubarak baya ko jinta. Tituna kawai yake ratsawa yana ta bi ta tsakanin motoci da fitilar danja suke ƙara ƙawata nasa jan ida. Kuma duk tarin magiyan da Salwa ke yi babu ko ɗigon ƙwalla a idanunta. Tunaninta ne kawai ya rikice, amma ƙarfin ruɗanin nata bai kai ga fitar da hawaye ba, har sai lokacin da ta ji tayoyin mota sun ja birki. Alamun an iso inda ta taƙaddara ke shirin fuskantar ta. A lokacin ne kuma idanunta suka juye da wani irin sauri, yayin da ta dafo saman dashboard ɗin gabanta ta ɗago daga tsugunnan da take. Sannan duk da ƙarancin hasken harabar wajen, idanunta ba su kasa gane mata kalar ginin fentin da ke gabansu ba. Yellow, blue da green. Police station. Ƙarfe 9 na safe. Voila Private Hospital, namba ta 1388, Gyari Park. Jidda ta murɗa handle ɗin ƙofar ɗakin a hankali da niyyar shiga. A hannunta wannan basket ɗin ne mai kyau da suka dije suka kawo kwanuka a ciki. Duk da jiya ta saba murafan, sai da wasu daga cikin abincin suka canza ƙamshi. Saboda haka yanzu ta tattara su ta kai wa masu gadi a can bakin gate. Aiko suka karɓa suna ta godiya. Ita ma sai da yawunta ya tsinke a lokacin da suke juye wani farfesun nama a cikin kwanukansu. Amma ya za ta yi? Madaki ya riga ya ce ba zai ci ba. Don haka kawai ita ma sai ta ji ɗan shakkar ci, tunda dama tun farko ba ita aka kawo ba. A lokacin da ta fita kuma baya ɗakin, dan tun ƙarfe 8 da 'yan mintuna da aka gama masa diresin ɗin safe, ya bi nurses ɗin cewar zai je ya ga wani likita wanda fayil ɗinsa ke hannunsa, don su tattauna wani abu. Wani abun da take ganin kamar akan zancen tafiya Kyari ne, kamar yadda ya faɗa mata jiya. Ya faɗa a kunnenta. Wani abu da har yanzu ta kasa ganewa kenan. Ta kasa gane yana nufin zai mai da ita gida gaba ɗaya ne idan sun je? A can zai rabu da ita shi ya dawo ko kuwa? Dan da alama ya gama a yanzu, ya kammala zargin da yake a kanta. Kuma duk da ta san dai saboda rasuwar yayi zancen tafiyar, amma bata sani ba ko zai yi amfani da damar ne ya jefi tsuntsu biyu da dutse ɗaya. Ta so ta masa wannan tambayar tun jiya, amma ƙiri-ƙiri ta kasa. Bata taɓa sanin cewa a duniya akwai wani abu da zai sa bakinta ya mutu ba sai jiya, lokacin da babu wani abin da take ji a hancinta sai ƙamshinsa. Wani ƙamshin turare mai sanyi da ya haɗu da na fatarsa ya cika kanta. Sannan ɗumin jikinsa kuma kusan gaba ɗaya ya zagaye nata, saboda yadda ya sunkuyo da fuskarsa daidai kunnenta. Ta fuskar ta shige cikin wuyansa. Bata taɓa jin wani irin abu irin haka ba. Zuciyarta ta rabu gida biyu a lokacin. Tana jin kamar ta ƙara matsa ta shige jikin nasa, tana kuma jin kamar ta janye ta bar gadon gaba ɗaya. Da ta rasa me za ta yi sai kawai ta haɗe nata jikin waje ɗaya. Ta dunƙule hannunta akan ƙirjinta, na ƙafa kuma ta dunƙule su a cikin tafin ƙafarta. Kuma babu wanda ya sake magana a cikinsa har sanda ya janye fuskarsa, ba tare da ya sake tambayar amsar ta ba. Kuma a haka daren ya wanzu, har zuwa sanda bacci ya ɗauke su. Hannunsa na riƙe cikin nata a cikin bargon har aka ƙwalla kiran sallah asuba. Zuwa nan da 12 in Allah da komai zai zama ready. Bari in tafi da waɗannan. Muryar wannan nurse ɗin namiji ta shiga kunnen Jidda a lokacin da ta tura ƙofar ɗakin ta shiga. Yana tsaye a gefen gadon riƙe da wasu takardu da kuma ɗan tire ɗin da ke ɗauke da magunguna, yayin da madakin ke zaune a gefen gadon ya zuro ƙafafuwansa ƙasa, da alamun magana suke yi har yanzu. Dan nurse ɗin shi ya raka shi gurin likitan da ya ce za shi ɗazu. Bari in je, zuwa 12 idan ya shigo I will contact you as soon as possible insha Allah. Cewar nurse ɗin yana mai tahowa wajen ƙofar inda Jidda ke tsaye. Sai da ya zo dab da ita sannan ta ce mishi sannu da aiki. Ya amsa da yawwa, har da ɗan guntun murmushi sannan ya fita. Tana juyowa idanunta suka haɗe da na madaki da ke kallonta daga inda yake zaune. Ya ilahi. Idanun nasu a lumshe suke har yanzu kamar maganin baccin nan bai gama sakinsa ba. Babu shiri wani abu ya zarge maƙogaranta a lokacin da ya ɗago hannunsa ya miƙo saitinta alamun ta zo. Babu yadda za ta yi. Idan ta ce ba za ta ba ma zuciyarta ba za ta bar ta ba. Saboda haka ta ƙarasa a hankali, basket ɗin na riƙe a hannunta. Ai kuwa kamar lokutan baya, tana zuwa daidai tsawon hannun nasa ya naɗe yatsunsu waje ɗaya sannan ya jawo ta dab da shi sosai. Kin tashi lafiya? Sun gaisa fa, ɗazu kafin ya fita. Sakewa za su? Ta ayyana hakan a zuciyarta, kuma maimakon ta amsa sai ita ma ta ce ya jikin naka? Alhamdulillah, da sauƙi sosai. A can ƙasan maƙoshinsa zancen ya fito. Adam's apple ɗinsa ya ɗan motsa sama da ƙasa a hankali. Sai ya kalli basket ɗin hannun nata sannan ya ce har wanke plate ɗin su suka miki? Ta girgiza kanta. Hakan ya sa ya ji ratsawar numfashinta a fuskarsa. A'a, ni na wanke da kaina, a wani famfo a nan baya. Famfon dai da aka hana ta alwala jiya.
Kuma tana sane yau ma ta koma. Da zuma duk wanda ya mata magana ta ce ai kuɗi suka biya, ba kyauta suke zaune a asibitin ba. Kuma ruwa ma ai dukiyar manzon Allah ce, don haka famfo ba na kowa ba ne. Sai gashi har ta gama ta fito, Allah bai kawo mai tanka mata ba. Madaki ya gyaɗa kansa yana motsa yatsunsa a cikin nata, kamar mai son ɗauko wani abu kafin ya sake magana. Me za mu ci kenan? Tambayar ta rungume zuciyarta, amma sai ta yi ƙoƙarin ture ta. Ta sake haɗiye yawun bakinta, sannan ba tare da ta ɗago ta kalle shi ba ta ce, "Idan ka kira Baba Saminu sai ya kai ni gida, sai in dafo maka duk abin da kake so." Sai ya girgiza kansa shi ma. "Ba inda zaki koma ki dawo, tare za mu tafi. Sun ce zuwa 12 likitan da zai sallame ni zai ƙaraso." Sai a lokacin ta ɗago ta kalle shi. "Da gaske? Baka warke ba fa. Kwana 2 kawai?" "Na warke mana, idan ban warke ba ya za mu tafi Kiyaru gobe?" Jidda ta ci gaba da daurewa kallonsa, mamaki na sauka akan fuskarta. Dama abin da ya je yi wajen likitan kenan? Takura masa su sallame shi don su yi tafiyar gobe? Ita fara ga Allah bata gama tsaye da zuciyarta akan tafiyar nan ba. Tana masifar son ganin su Baɗo, amma kuma ta san tafiyar baya nufin dawowarta. Shi yasa take so sosai ta gama tsaye da zuciyarta a waje ɗaya tukunna. Sai ta gama sallama duk wasu abubuwan da ta san ta fara sabawa da su. "Saboda zuwa Kiyari za mu tafi baka gama warkewa ba?" "Na gaya miki na warke." Jidda ta sake girgiza kanta. "Aiki fa aka maka a wajen, kuma kwana 2 kenan kawai. Kin iya naushi?" "Me?" Tambayar ta zo mata babu zato, don ba amsa da ta yi tsammani ba ce. "Ki gwada, ki naushi ciwon yanzu, zan tabbatar miki na warke." Madaki ya faɗi hakan ne kawai don ta yi tunanin cewa ya warke, ba wai don shi kansa ya yarda da ƙarfin jikinsa ba. Sai dai da gaske bai san halin Jidda ba. Dan kallonsa ta yi na wasu 'yan sakanni, kafin ta sunkuya ta ajiye basket ɗin hannunta. Kuma ɗagowar da za ta yi kawai sai ya ga hannunta na dama a dunƙule, alamun da gaske naushin nasa za ta yi. Don haka a lokaci guda ya saki ɗaya hannun nata ya kamo shi, sannan ya jawo ta jikinsa gaba ɗaya. "I'm joking. Ya ilahi, ke biki san wasa ba?" Ya faɗa a daidai fuskarta yayin da ya zaunar da ita akan cinyarsa. Jidda bata ce komai ba, don da gaske ta yi niyyar dukan nasa ne. Ko ba da ƙarfi ba, idan dai ta fama ciwon wataƙila ba lallai ne a sallame su a yau ɗin ba. "Ko ciwon nan zai dawo sabo, we are leaving this place yau. Saboda haka ni da ke ne kawai zaki ƙara bari da jinya." Ya faɗa a hankali a daidai gefen fuskar tata. Ƙamshin toothpaste ɗin bakinsa ya busa akan fatarta. A lokaci guda jikinta ya ɗauki ɗumi, kamar ana ƙyasta ashana daga tafin ƙafarta. Kuma kafin ta wani yunƙuri Madaki ya manna leɓensa akan kumatunta na gefensa, sannan muryarsa ta fito akan fatarta. "Kin iya dressing aiko?" Lokaci guda wani abu tamkar wuta ya sake tafiya zuwa ƙarshen kowace jijiya ta jikin Jidda. Yana ƙara rura ɗumin da jikinta ke ɗauka. Ita bata san wannan abun ba, ba shi da suna ma a ƙwaƙwalwarta balle har ta iya fassara ma'anarsa. "Sun ce ko na tafi dole sai ana yi wa wajen dressing." Ya ƙara faɗa leɓensa na sliding akan fatarta. A wannan lokacin duk yadda Jidda ta kai ga dunƙule yatsun ƙafarta, sai da dukkanin nutsuwarta ta wargaje. Ta kasa ci gaba da daurewa komai, saboda haka bata san sanda ta juya da wani irin sauri ta cusa kanta a gefen wuyarsa ba cikin neman sauƙi. Hannayenta duka biyu na dunƙule a ƙirjinsa. A lokacin ne kuma ƙofar ɗakin ta buɗe, waɗannan nurses ɗin na lab suka shigo har su biyu, ɗauke da kayan test ɗin da za su yi wa Madaki don a fitar da result na ƙarshe kafin zuwan likitan da zai sallame shi. Kalaman "Book for honeymoon" suka tabbata a zuciyar ɗaya daga cikinsu. "Why are you not picking my calls? Tun safe nake kiranka." Madaki ya faɗa a cikin wayar da yake yi, tsaye daga wata baranda a harabar asibitin, yayin da yake hango motarsa a can gaba, inda Jidda ke ƙoƙarin harhaɗa kayan flask ɗin nan daga baya, yayin da Baba Saminu da zai tuƙa suke tsaye a waje daga bakin ƙofar mazaunin direba. An riga an sallame shi tun ɗazu bayan likitoci sun kafa masa wasu 'yan sharuɗa waɗanda bai gansu a matsayin ƙalubale ba kamar yadda suka nuna tun farko sanda ya nemi su sallame shi. A yanzu shi suke jira kawai su tafi. Amma haka kawai sai ya ji baya son fita daga asibitin ba tare da ya samu Mubarak ba. Don tun safe yake kiransa a waya amma bata ko shiga balle har ya sa ran zai ɗauka. Don haka dole ya tashi Habibu a tsaye, ya yi roaming ɗin file ɗin Mubarak na aiki a kwamfutar ofis, sannan aka samo namban matarsa Khadija. Wadda ita ma bayan ta ɗauka da kyar ta iya haɗa shi da Mubarak ɗin, bayan ta gama inda indar da bai fahimta ba. "I'm sorry, wayar tana kashe ne. Yaya jikin naka?" Mubarak ɗin ya amsa daga cikin wayar. Madaki ya ɗan haɗe gidansa alamun nazari kaɗan saboda jinsa da ya kamar mara lafiya. "An sallame ni, kai kuma me ya same ka? Kuma ka tabbata za ka iya yin tafiyar nan a haka?" Mubarak ɗin ya tambaya shi ma, dan ya riga ya san dalilin da ya sa aka sallame shi. "Zan ƙoƙarta insha Allah, dan dole ne in je. Amma me yasa baka shigo ba? Yau Lahadi fa."
Tare ya kamata a ce mun yi wannan fafutukar. In ka ga yadda suka sallame ni. Daga tsallaken Mubarak ya cije leɓensa na ƙasa da ƙarfi, ya cusa yatsunsa cikin gashinsa har zuwa ƙeya, sannan ya sunkuya ba tare da ya cire hannun ba. Allah ya sani da kyar ya iya karɓar waya a yanzu da Khadija ta kawo masa. Sai da ta nuna masa fuskar sikirin ɗin tare da lokacin kiran da ke tafiya a kai, sannan kuma a fili ta ce Madaki ne ke son magana da kai. Don haka ba shi da zaɓi, dole ya karɓa ɗin. Amma har ga Allah bai so fuskantarsa a yau ba, musamman wannan lokacin da ko rana bata gama buɗewa ba. Awanni ba su shuɗe ba daga sanda ya riga ya ji wani abu da ya girgiza zuciyarsa fiye da duk wani hali da ya taɓa shiga a rayuwarsa. Don ko a lokacin da iyayensa suka rasu bai gama mallaka hankalinsa sosai ba, balle a ce ya ji zafin da ya fi haka. Madaki abokinsa ne da ya daɗe da juyewa ya zama ɗan uwansa. Ya taimake sa fiye da duk wani taimako da wani ɗan adam ya taɓa masa a duniyan nan. Ubangiji ya ƙaddara samun duk wata darajarsa a duniya ne ta silar Madaki. Babu wani abu ko da makamancin allura ne da zai iya warewa a cikin dukiya da nasararsa, ya ce babu sunan Madaki a silar samunsa. Komai da ya samu ta hanyarsa ne, komai da ya zama ta dalilinsa ne. Wani mutum ne shi da yake ganin inda ana iya ɗora wani gurbin iyaye, to tsab zai iya cike wannan gurbin nasa da Ibrahim Madaki. Amma a ce wai an waye gari saboda wani shashancin banza da shirman mahaukaciyar kwakwalwar Salwa ta sa an harbe shi? Harbi da bindiga? Wanda da an yi kuskurewa ya wuce ta kafaɗarsa to shi kenan da ta kashe shi? Saboda wani mahaukacin hasashenta na ganin cewa za ta mallake shi? A tunaninta yau ko ita tafi kowace mace hankali a duniyan nan zai taɓa bari Madaki ya aure ta ne? Wato ya ƙare rayuwarsa a ƙarƙashinsu bai amfani wasu da komai ba kenan, saboda su kaɗai ne mutane. Ya riga ya rantse, ya kuma rantsewa da Allah sai ya hukunta ta daidai gwargwadon yadda ba za ta sake tunanin kwatanta irin wannan akan wani ba a gaba. Haka ya faɗa a lokacin da ya shigar da ita cikin police station ɗin tana magiya tana bashi haƙuri, amma bai ko saurare ta ba. Ya ce da 'yan sandan so yake su tuhume ta, saboda ta yi ƙoƙarin kashe wani. So yake ta faɗa masa gaskiya akan dukkanin abubuwan da ta daɗe tana shiryawa. In ya so ko karya ta suka yi daga baya ya kai ta asibiti. Ya daɗe yana mata uzuri, ya daɗe yana goyon bayanta akan abubuwa da dama. Kallonta yake a koda yaushe da wannan tausayin na cewa bata taɓa sanin ɗumin mahaifiya ba, dan a sanadiyar haihuwarta ta rasu. Yana tausayin wannan kewan na rashin uwa da ta taso da shi. Shi yasa bai taɓa barin zuciyarsa ta ga aibinta ba. Amma a yanzu komai ya buɗe akan idanunsa. Wancan tunanin nasa akan ta ya ruguje. Kuma a karo na farko ya yarda da abin da yayarsa ke yawan gaya masa cewar Salwa ba ta da hankali Mubarak. Ina kokwanton idan akwai imani a ƙasan zuciyarta. A yanzu zuciyarsa ta yarda da hakan. Don kuwa babu mai imanin da zai hallaka wani don kawai cikan burinsa kaɗai. Shi yasa ya rantse kuma rantsewa cewar sai ya hukunta ta da wani hukunci da duk yadda zuciyarta ta kai ga ƙeƙashewa sai ta yi laushin da za ta fahimci kuskuren ta ƙiri-ƙiri. Don haka a yanzu fama kawai yake da kansa na irin kunyan madakin da zai ɗauka a duk ranar da ya fahimci abin da ke faruwa, da kuma kunyar 'yar talakar yarinyar da bata ji ba bata gani ba. Ya san tun a ranar madaki zai fahimci cewar yana zargin ta ne, don ko daga yadda ya amsa gaisuwarta ba yadda ya dace ba ne idan aka yi la'akari da yadda yake son ganin ta a baya. Amma da yake shi ya fi kowa adalci da daurewa zuciya, sai bai ce komai ba, kuma bai nuna hakan ba har a yanzu da ya kira yana cigiyarsa. Ba tare da ya ɗago daga sunkuyan da ya bi muryarsa ta fito a hankali ta shiga cikin wayar. Wallahi bana jin daɗi ne, kuma ma dai wani abu ne ya taso min unexpected. Madaki ya kaɗa kansa. To Allah ya warware mana. But gaskiya we have to meet kafin goben, don jirgin ƙarfe 8 na yi booking. Ina so in samu jana'izar ne, tunda Saifuddin ya ce wajen ƙarfe 11 ake sa ran a kai shi. And also there is something we need to talk about. Mubarak ya ɗago da kanshi a lokacin yana kallon Khadija da ta shigo da wani ɗan tire na kayan breakfast wanda bata samu damar kawowa ba tun ɗazu. Insha Allah MD, zan shigo wajen yamma. Ka nemi Nasiru ku taho tare. Akwai takardun da nake son na bashi. Don watakila zuwa Wednesday Jack na HRS zai iya shigowa ya karɓa. Tunda kaga kai ma maybe zuwa Wednesday ɗin zaka shigo. Insha Allah. Mubarak ɗin ya amsa yana karɓan plate ɗin soyayyen chips da kwai wanda Khadija ta miƙo masa. A ɓangaren Madaki ko yana sauke waya idan sai ya sake kaiwa kan Jidda, wadda ta fito daga mota a yanzu ta tafi kan wata baranda da ke gefe, inda wata mata ke ta fama da wasu ƙananan yaranta. Akwai babba da bai fi shekara 3 ba, sai kuma 'yan biyu mace da namiji wanda ke ta faman kuka a yayin da take ta ƙoƙarin haɗa musu abincinsu. Babban kanshi ba shi da wayo, dan ƙanan nasa na kuka amma yana ta jan mayafin maman nasu, alamun shi ma akwai abin da yake so. Macen ce riƙe a hannun Jidda sai jijjiga ta take, tana ta busa mata iska a cikin kunnenta, yayin da maman ke jijjiga ɗayan tana kuma ci gaba da haɗa musu abinci. A lokaci guda ya ji kamar bugun zuciyarsa ya ɗauke kaɗan, sannan kamar iska ta ɗauke a ƙirjinsa. Bai taɓa ganin macen da bata ɗauki kanta a bakin komai ba irin Jidda.
Dan daga yadda take jijjiga yarinya tana kuma ƙoƙarin yi wa baban magana, na nesa zai iya rantsewa cewar ita ƙanwar matar ce, tare suka zo, ba wai taimaka mata kawai ta tsaya yi ba. Ba zancen aiki kaɗai yake son yi wa Mubarak a yau ba, har da zancenta. Yana so ya gaya masa cewar ya fahimci kyawawan halayen yarinyar nan, kuma zuciyarsa ta ture dukkanin wani zargi da yake a kanta. Yanzu gani yake kowace irin ƙaddara ce ta haɗa shi da ita to mai kyau ce. Dan baya tunanin in bayan an yi hakan, a duk sanda ya tashi yin aure a rayuwarsa ba lalle ne ya iya haɗuwa da mace mai sauƙin kai da tsaftatacciyar zuciya irin ta ba. Komai da take yi a rayuwarta haƙiƙa ne daga zuciyarta. Ba ta da riƙo ko kaɗan balle mugunta. A ɗan zaman da ya da ita, wannan halin nata shi ya canza kaso mafi yawa a tunanin da yake da shi a kanta, ba wai bincikensa ba. Kuma hakan ne a yanzu ya haddasa wani abu kamar ƙaunarta a zuciyarsa. Don da dama zuciyar tasa fanko ce, ba ta taɓa sanin wani abu makamancin haka ba. A kullum yana danne dukkanin wani emotional feeling ɗinsa ne a ƙasan ciwonsa. Yana gaya wa zuciyarsa da ke rauni cewar ba zai iya raba ta da kowa ba, tasa ce shi kaɗai, daga shi sai ciwon nasa. Amma a yanzu gani yake kamar ba shi da control da zuciyar tasa, sai iya inda Jidda ta rage bata mamaye da kyawawan halayenta ba, wanda da shi yake son cimma burinsa na son canza duniyar ta ita ma, ya koya mata wata sabuwar rayuwa da tafi wadda duka su biyun suka taso a ciki. So yake ya inganta zamansu, ya samar da wani farin ciki a zuciyoyinsu, ta yadda ko da ciwonsa bai bashi isasshiyar dama ba, aƙalla zai san cewa bayan ibada bai ƙare rayuwarsa a aiki kawai ba. Kallonta yake tana ta jijjiga bebin wanda a yanzu ta yi shiru, alamun ta haƙura. Daga zaune a kujerar gefe kuma maman na bawa ɗaya namijin abinci. A ɗazu ba don shigowar nurses ɗin nan ba, ya so ya aiwatar da wani abu da zai fara fahimtar da ita manufarsa a kanta. Zai sa ta fahimci cewar a yanzu tana ɗaya daga cikin abubuwa mafi muhimmanci a rayuwarsa, kuma zai kare ta da dukkanin iyawarsa. Amma aka ce sannu ba ta hana zuwa. A lokacin ne kuma ta juyo ta kalle shi, wani kallo da ya ƙara nauyin iska a ƙirjinsa, yayin da murmushin leɓenta kuma ya yanke iskar ma baki ɗaya. Ba mummuna ba ce, kuma ba wata shahararriyar mai kyau ba ce, sai dai a idanunsa ta fi kowace mace daraja da ƙima a rayuwarsa. Ka gama? Motsin fatar bakinta da alamar da ta yi da hannunta ne yasa ya fahimci me take nufi tun daga can. Sai ya ɗaga mata kai, idanunsa na nazarin yadda hasken ranar na ƙarfe 1 ya dallare fuskarta, yana ƙara ƙawata masa kamanninta da kuma tsarin halitta. Wannan karan ba ta yi magana ba, da hannu ta yi masa alamar komai cikin wani dogon sentence. Don Allah ka jira minti 1 in bata bebin. A hankali wani ɗan guntun murmushi ya playing a kan leɓensa, yayin da waya hannunsa ta shiga ƙara alamun shigowar kira. Sai dai bai ɗaga ba balle ya daina kallonta. Ita ma shi take kallo kamar tana jiran amsarsa. Yayin da tasa zuciya take yin tunani daki-daki na yadda zai fara fahimtar da ita manufarsa a kanta. Mai Mubarak ma ya ce, "Ka san hanyoyin kafa." Kiyari, fada mai martaba, ƙarfe 4:30 na yamma. Lafiya mai gidan bawa da baiwa, lafiya dubu jiran ɗaya, lafiya adalin sarki, lafiya gagara gasa, hafizillahi na Allah, kanzillahi ba sasa, amin alfanda, amin mai nasara, amin zullillahi. Wannan kirarin shi ke tashi daga bakin fadawa a lokacin da sarki ya dawo daga sallar la'asar, ya dawo cikin fadarsa domin ci gaba da karɓar gaisuwar tarin al'umma da ke ta tururuwa a masarautar, duk da cewa har yau ba a kawo gawar ba. Saifuddin tare da wasu 'ya'yan ƙannansa ne suka tafi tun jiya, kuma da aka yi waya da su tun safe, sun ce duk sun gama wani cike-cike kuma har an ma ba su gawar, don haka za su taho gobe da safe, wanda agogon Najeriya ya kama ƙarfe 3 na dare kenan. Don haka aka sanar da jana'izar da misalin ƙarfe 10, yadda duk daɗewa zuwa 11 an kammala komai an kai shi. Sarki Ahmad Uba Kamsusi ya san cewa shi shugaba ne, wanda yake ɗauke da nauyin ɗimbin al'umma a kafaɗinsa, wanda ba yau ya saba hakan ba, yana riƙe da wannan nauyin tsawon shekaru, amma duk tsawon wannan lokacin bai taɓa jin nauyin hakan a tattare da shi ba, sai a cikin kwanakin nan. Sai a yanzu da hankalinsa yake a matuƙar tashe, yake ganin cewa rayuwa ta jiyo da shi da kuma iyalan nasa zuwa wani ɓari nata mai tsanani da duhu. Don ko a jiya da Sinadiya suka zo masa ta'aziyya sai da ya fitar da ƙwalla a idanunsa bayan fitarsu, duk kuwa da yadda ya so daurewa. A bayyane yake cewa dukkaninsu suna cikin tashin hankali da zuciyoyinsu ne kaɗai za su iya fassarawa. Don babu wani abu a duniya da ya fi rashin ɗan uwa da kuma mahaifi. Faruk ya tafi, Fulani bata mutu ba, amma gangar jikinta ce kaɗai a raye. Babu wannan Hafsatin da take uwa kuma mata a wajensa. Ya fahimci hakan ne kuma tun daga lokacin da ta fara sambatu a gabansa, kafin ma a kawo gawar jakadiya abubuwa su ƙara rincaɓewa. Halin da ta shiga kamashanta ne, laifinta ne, kuma ta riga ta gama tona kanta asiri a gaban kowa. Ta fallasa asirin da ya daɗe a ɓoye.
Abin da aka daɗe ana tsegunta masa yana turewa, yana ganin hasada ce kawai daga maƙiyanta. Yana ganin Hafsatinsa da ya sani ba za ta taɓa aikata hakan ba. Sai gashi yau komai ya kwance. Kuma Bahaushe ya yi gaskiya da ya ce rana dubu ta ɓarawo, rana ɗaya tak ta mai kaya. A yanzu an zo gaɓar da Fulani za ta karɓi sakamakon duk wani abu da ta daɗe tana shukawa. Kuma a yanzu duk wanda yake ƙarƙashin alhakinta, to lokacin sakayyarsa ya fara kenan. Dan har yanzu ba a ma san takamaiman abin da ya same ta ba. Saboda bayan ta farka daga baccin da ta daɗe tana yi a ƙasan allurai ne, sai kuma aka zo masa da wani bayanin cewa ba ta ma iya tashi kwata-kwata ko magana. Don haka a yanzu aka kira likitoci suka shiga ƙara duba ta. Wanda bayanin haka ne a yanzu Galadima ya shigo da shi kamar yadda likitoci suka shaida masa. Sarki ya gaishe ka kogin gabas maci yammawa. Sarki ya amsa mai ado da korar doki. Lafiya dai Galadima jakadan sarki. Fadawa suka rufe da kirari a lokacin da Galadima ya shigo ya durƙusa a gaban mai martaba. Bayan ya yi gaisuwa ne kuma sai ya ɗago ya kalle shi, da zumma ya sallami dogarawan kafin ya shaida masa bayanin da yake tafe da shi. Amma ga mamakinsa sarkin kallonsa ya yi shi ma, sannan ya buɗe baki ya ce, ina sauraron ka Galadima. Saboda haka sai ya taso ya matso a hankali daidai saitin kujerarsa, sannan ya ajiye wani fayil mai ɗauke da bayanan dukkanin wani gwaje-gwaje da likitocin suka gabatar. Kansa a sunkuye ya ce, kamar yadda suka shaida min ranka ya daɗe. Bayan sun kammala dukkanin wani bincike sun gano cewar Fulani tana ɗauke da matsalar ƙwaƙwalwa, wanda sun ce za a iya magance shi cikin ƙanƙanin lokaci idan har ba a bari ya ci gaba da tasiri ba. Sarki ya gyaɗa kansa. Galadima ya sake gyaran murya sannan ya sauke muryarsa ya faɗi magana ta biyu, magana ta ƙarshe, kuma magana mafi girma, kwatankwacin labarin rasuwar Umarul Faruk. A bincike na biyu ranka ya daɗe, sun ce ta kamu da cutar ɓarin jiki ko ma fiye da rabi ranka ya daɗe, don idanunta ne kaɗai ke iya motsi a dukkanin jikinta. Ya ilahi. Ta. Shi ya sa fa aka ce ka san farkonka, ka san ƙarshe, tsakiya ce baka sani ba. Lallai wannan ita ce tsaka mai wuyar sani. Abokan hira, wannan chapter ta sa jikina ya mutu. Allah ka ba mu ikon aikata daidai. Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin saukar Jidda da Madaki a masarautar Kiyari. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.